Saboda me yasa? Saboda wato ɗiban mutane da yake ɗibawa da kaya. To na Annabi Sulaimana ma yana ɗibawa da tukwane da komai, amma na Annabi Muhammad, al'ummarsa su in sun yi wannan excavator ɗin nan da armour tanker da ainihin kaya, zai iya ɗaukan wannan hall ɗin, zai ɗauki mutanen hall ɗin nan, sa'annan kuma zai ɗauke mu da kayanmu, har luggage zai ɗauka. Sannan kowa zai samu jaka wanda ake ja yake iri a foɗa ɗo. To pat on nastay be ha pirowol ɗo, za ku shiga da wannan jirgi gaba ɗaya. Idan na suka Fulatanci, mutanen Kamaru suna jina, mutanen Senegal suna jina, domin suna ce mini, me yasa ba zan dinga yi da Fulatanci ba? Na ce ai mu mutanen mu Najeriya Turanci ne da kuma Hausa, sai Kanuri. Allah ya muku albarka, mutanen Senegal da Kamaru da shauran ƙasashe na Sahel.
Amin.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nuna darajan al'ummarsa, kuma ita ce farko da za ta shiga aljanna. To ga labarin a cikin Alkur'ani, Allah yana ba mu manzan Allah haƙuri, ya ce masa me?
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Ya ce ai mun aike wato Annabi Salihu. Annabi Salihu, idan ka tashi daga Makka, in ka sauka daga Jidda, daga Jidda zuwa Makka akalla sai ka ci 400 and something kilometer. Na rage ne saboda ba zan iya faɗa ba tunda ba na rubuta ba ne. To daga wurin kuma ka tashi daga Madina, ka lula kuma ka tafi zuwa Tabuk, sai ka yi tafiyan akalla sai ka yi tafiyan kilomita sama da 600 za ka yi tafiya. To daga Tabuka ɗin kuma, Tabuka in ka ɗan tafi kaɗan shine garin da inda wannan kisan da muke karantawa. Akwai wani dutse a wurin, dutsen inda raƙuman Annabi Salihu ta fito, dutsen ya yi chain. Idan na ce ya yi chain, wato dutsen ya yi dogo, ya yi tafi aƙalla ba zai kasa jonin kilomita 13 zuwa 14 ba. Dutsen ya yi chain. To bayan kuma, bayan shine kuma daga nan suka wawwatsu, Samudawa da Adawa, wato Samuda, wato mutane Annabi Salihu sun yi abun nan nasu, wuraren da suke zama suke yi, sun faffafe dutse, sun yi kaza, sun yi sit room, sun yi bathroom, sun yi toilet, sun yi kitchen, sun yi kaza, duk sun yi aje, sun yi, sun giggina. To shine Allah yake bada labarin briefly, wato yake dan bada labarin kaɗan a cikin Alkur'ani, ya dan tsitsinka, ya tsitsinka. Abin da yasa nake bada wannan labari, su Yahudu a cikin littattafansu ba su da wannan labari. Ƙur'ani ne zo da labarin. Su kuma labarin, akwai labarin da suke da shi a cikin Alƙur'ani na annabawa, domin su annabawansu 48 ne. Mu kuma Ƙur'ani da nassin Ƙur'ani annabawanmu 40.